Wai me ke damun 'yan wasan da suke lashe takalmin zinarin Champions League a 'yan shekarun nan? Ɗan wasa Raphinha da ɗan wasa Guirassy gaba ɗayansu sun lashe takalmin zinari na Champions League na shekara ta 2025, amma gabaki ɗaya waɗannan 'yan wasan ba su lashe kofin zakarun Turai na Champions League ba. Wanda ɗan wasa Guirassy ya zura ƙwallaye 13, a jiya ɗan wasa Raphinha yake da ƙwallaye 12 sakamakon ƙwallon da ya zura a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ya ba shi dama ya zura ƙwallaye 13. A halin yanzu su ne waɗanda suka kasance 'yan wasan da suka lashe takalmin zinari na Champions League na shekara ta 2025. Wanda idan ba ku manta ba, a shekarar da ta gabata ɗan wasa Kylian Mbappe da kuma ɗan wasa Harry Kane su ne 'yan wasan da suka kasance suka lashe takalmin zinari na shekara ta 2023 zuwa shekara ta 2024. Wanda gabaki ɗaya 'yan wasan suka samu nasarar zura ƙwallaye takwas-takwas, wanda ya ba su wannan gagarumar nasara. Amma kuma abin ban mamaki, gaba ɗaya waɗannan 'yan wasan ba su kai final ba, ba su lashe kofin zakarun Turai ba. Haka zalika, idan za ku tuna lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta lashe kofin ta na Champions League a shekara ta 2021 ko? Eh, a shekara ta 2021 babu wani ɗan wasan Chelsea da ya samu nasarar lashe wannan wato takalmin zinari. Me ke faruwa da 'yan wasa? Idan ka lashe wato takalmin zinari, babu damar ka lashe kofin zakarun Turai?